أنه خلق محمدا وأرى الغير بإمكانه لا يستطيعون تبليغ أو بلوغ مقدار تقدير هذا الحمد، لأنه أخذ الأمر بنفسه، يقول: الحمد لله رب العالمين، أي قدره الله أعلم. أعجب الله قدره هو بنفسه بأنه خالق محمد. ها، هل تسمعون ما أقول؟ ها؟ Allah ne yake burge kanshi, yake mamakantuwa da kanshi saboda ya halicci annabi.
Ai.
Alhamdulillah. Allah yana ko godiya ga Allah. Wani Allah ne ke gode wa wani Allah? A'a, ya ba mu annabi, bari ya ga za mu iya godewa, gashi nan mun kasa godewa, kuma Allah ya san ba za mu iya godewa yadda yake so mu godewa, sai ya ce alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga wannan Allah wanda ya halicci wannan bawan Allah Muhammadu Rasulullah. Cikakken girma da tabbataccen matsayi sun tabbata ga annabin da baya ɗaukar na biyu.
Wane mutum?
Wala atta ayyukanna bi ɗarifi, ba a cewa ga wani misalin manzan Allah ya wuce girma balle masu girma. Inda ka gama gudu sai ka tarar da manzan Allah, inda ka ƙare tunani, ka ƙare tunani, kake ganin duk babu wata hanya, daga nan sayyidul anami yake farawa. Yanzu me yabo yake faɗa? A bashi abin da arifai ba su sani ba. Me yake nufi da arifai? Suwa kake nufi da arifai? Suwaye suka zo zuciyarka a matsayin arifai? Masana annabi su ne arifai? To waye shi? Waye masanin annabi? Mutum ɗaya za a gani.
Na'am. Labaikum, muna godiya. Labaikum, kanka ya kawo ta.
Waye masanin annabi? Ya ce annabi ne, fa ma urifal muhtaru
illa bi nafsihi. Wannan haka yake.
Ba mai sanin annabi sai annabi. Me ka sani ayyuhal hari? In kana jin ka sani, me ka sani? Na gurin Allah ko na gurin bayan Allah? Limamin manzanni ko limamin mala'iku? Yana cikin gida ka san shi ko yana cikin sahabbai? Ya ka san alaƙar shi da Fatimatu Zahra?
Alaiha salatu wassalam.
Ya ka san shi cikin mu'amalarsa da Abu Sibdaini Aliyu Alkarrari, mijin Batulu maganin yan iska, Abu Turabi kafi ƙarfin raini? Ya ka san annabi da shi? Sannan ka zo mu tambaye ka, ya ka san shi a Muhammadu, kuma ya kake kallon shi a Ahmadu? In ka ce mishi Alƙasimu, mai tuna lokacin da ka kira shi Muzammilu, me ya zo ƙwaƙwalwarka? Kana kiran shi Mudassiru, me ya fara zuwa tunaninka? Da ka ce mishi ƙa'idu, subhanallah, suwa yake jagoranta? Ɗazu wani mawaƙi shi ma ya ce na baka sallata, na ce wai na ba azumina, to an karɓa me da mu nake duka. Me jin ya ba wa annabi wani abu, to ka ma tabbatar an karɓa, ko duk kai sallah an gaya ma an karɓa?
To maula za ka ba ka ce na baka ba. Na'am. Subhanallah. Allah, inna Allah huwal jamil yuhibbul jamal. Ko? Allah mai kyau ne, yana son mai kyau. To mai kyau muke yi? ‘Yan tukuran muka ba annabi? Muna yi muna tuna kwano biyu ne ya rage a gidanmu. Siga ya koma 400, muna tunani muna sallar wannan kalar sallar muka ba annabi kowace muke nufi. To, na gane abin da yake nufi sha'ir. Allah ya saka mishi alkhairi. Yana nufin idan har Allah ya karɓa zai saka mishi da wani abu ga wannan sallar, to ya ba wa annabi. Kuma Allah yana karɓa ne saboda annabi. Idan ka zo ka tsaya, za a yi sallah. Idan kuka tsaya za a yi sallah, sai Allah ya turo mala'iku ya ce ku je a caje mun zukatan bayin a ga wanne ne yake kallo na. Ya a duba, a duba, a ce a fara ta liman. Liman ba Allah yake kallo ba. Sai a ce a tafi mamu layin farko. A caje gab a gaba Allah suke kallo ba. A ƙara tafiya wani sau shi ma haka, aje aje sai an ƙare in sau ya kai 1000 sai an duba zuciyar kowa. Kai ne ba ne kallon aikin da yawa, a sakan ake wannan duba duba. A sakanni, wa ma amru sa'ati illa kawahidati aw menene kalamhil basar. Haka Allah ya faɗa gaba ɗaya kiyamar nan da kake ɗaukan ta wani abu ne mai tsayi za a yi, Allah ya ce kalamhil basar au aqrab, ya ce bai fi kiftawar ido ba, kai ya ko mafi kusa ma da kiftawar ido. Kai ne yanzu an ce a duba zuciyar wannan, a duba zuciyar, kana jin to har an gama da wannan ba ta farka a tafi ba, ai kan a gama ba a yi da sallah. Mala'iku ne suke aikin adalci. Ka gane ai? Idan aka kalli zuciyar kowa, aka caja kowa, aka ga duka ba mai kallon Allah, ba mai fuskantar Allah cikin wannan ibada. Sanda zuwa. Subhanallah. Saboda ni suka tsaya, eh, sun amsa kiran masoyina Annabi Muhammadu da ya kawo sallar sun karɓa har suka tsaya don su bauta mini. Eh, to na karɓi sallar kowa saboda wannan. Na'am. Kai mai faɗi kana yin sallah, za ka yi ibada shekara 1000, amma ko dai Allah bai karɓa ba. Wani babban malami daga cikin malaman nan namu, bayan ya yi intiƙali zuwa ga Ubangiji, sai aka samu wani a cikin almajirai shi mafarki da shi, sai gan shi a aljanna. Ya ce, a mala, ai da ba mamaki, kukan ai in ana dole to dole ku shiga aljanna. Ya ce na'am. Ya ce to ɗan zauna mai hira. Ya ce ka san me ya shigo da ni aljanna? Ya ce malam, irin wannan talifat, talif da kai, waɗannan littattafai da ka wallafa duk a cikin Allah da manzon Allah, ya za a ce ba ka shiga aljanna ba, wanda suke amfanuwa suke karuwa. Ya ce to dan Allah bai karɓa ba. Kun san me Allah ya karɓa? Ya ce akwai wata rana ina rubuta wani littafi, na dangwalo talwada, kan na kai ta kan takarda sai ƙuda ya zo, ƙuda sai ya faɗa a kan alƙalamin yana shan wannan talwada. Sai na tsayi da hannuna na ƙina motsa har sai da ƙudan ya gama sha ya tashi da kansa.
Saboda in na motsa alƙalamin, ƙudan zai tashi. Wannan ƙudan da ya sha wannan talwadar, wannan sakannin, duk abin da na yi a duniya ita Allah ya kalla ya shigar da ni aljanna. Allah. Kamar an gane ne, kai mai burga da aiki ke, mai jin wai wani wata uwar kake yi. Ganin kowa kake daidai saboda kana kulla ɗaki kai salatul fati 100,000, sai ka fito kai ka ta kallon kowa. Ko kana la ilaha illallah miliyan 100, gani kake kamar kowa sai ya tau. Wani mun sharinsa kawai, mun sharinka ya wuce a halara. Mun sharinsa kawai ya kwanta ya yi mun shari ya fi burge Allah akan wannan jaye-jayen naka.
Allah. Eh mana.
Annabi ne ya faɗa. Ko ba ka ba ne? Ku yi ta guduwa. Kun gane ai. Annabi ya ce, baccin malami ya fi ibadar jahili. Masoya sayyidul anam, ba mu da guzurin nunawa, ba mu da abin riƙewa irin ƙaunar sayyidina Rasulullah. Ita ce kaɗai take yin rana kuma ta yi wata. Eh, ƙaunar manzon Allah ba ta yi rana kuma ta yi wata. A duniya kenan, in ka so annabi ba za ka wulaƙanta ba. A lahira in ka so annabi ba za ka tozarta ba. Wani cikakken masoyi wanda ya so halitta fiye da san da take wa kanta. Annabi ya so mu fiye da yadda muke son kanmu. Shi yasa Shaykhul Islam yake cewa atani hawahu qabla an a'rifa al-hawa. Atani, atani hawahu. Kaji ko? Sai ce san annabi ya zo min, ba shi ne ya je ɗauko son annabin ba, a zuwa yi. Saboda shi Allah yake ba da son manzon Allah. Ba wai neman ka ne zai sa ka samu ba. Kawai yarda ce, sahalewa ce ta Ubangiji ya yi ka masoyin annabi. Ka gane ai? Shi yasa ka zama mai wa Allah duk ran da ka tsinci kanka cikin masoya annabi. Allah ya san ka. Na'am. Tuno sahabin nan? Tuno sahabin nan? Da ya je ya durƙusa ga annabi, ya ce, ya Rasulullah, ni munafiki ne. Ya ce, ya aka ka zama munafiki? Ya ce, zuciyata na yi na yi ta soka ta kasa. Na yi na yi in ji ina son ka, wallahi na ji ba na son ka. Kuma ina so in so ka, amma na kasa son ka. Ku ji ba? Ina son in so ka, amma zuciyar ta ƙi ta yadda ta so ka. Annabi ya murmushi. Ya ce, zaro harshen. Ya zaro. Subhanallah. Annabi ya riƙe harshen. Ya ce, Allahumma ja'alhu lisanan zakira. Allah, wannan harshen ka sa shi zamo mai ambatanka. Ya dafa ƙirjin shi. Ya ce, Allah, ka cika wannan zuciya da soyayya ta da imani. Ya ce, wallahi an Ɗauke hannun shi daga ƙirjin shi ba sai da ya ji duk duniya ba wanda ya kai shi annabi. A wajen sai ce, ya Rasulallah, iri na fa suna nan da yawa, in je in kira su? Annabi ya ce a'a, su ma idan Allah ya kawo su yanda ya kawo. To ashe in ka kalli wannan za ka san da'irar tsara wa annabi ita akai. Ka gane ai? A'a, can yake faɗa, yake cewa nafa'an niyal ashrara taha rijalu tuqa war rushd wal ilm wal fawzi. Nafa'an niyal ashrara taha wa sa rijalu tuqa. To shi da'irar annabi Allah na tsara ta. Shi ya kowa da gurin da yake, kuma kowa da ajin da yake. Wani bai hawa gurin wani, wani bai zama kujerar wani, wani bai saka rigar wani, wani bai saka rawanin wani, wani bai saka hular wani. Wani wani ne, kai kai ne, shi shi ne, ba wanda zai zama wani. Balantana wani ya zama annabi Muhammad.
Ne mutum wane halitta? Uban nata ma ubansa.
Kowa shi ne kawai.
Eh mana.
Da girman shi da matsayin shi. Iya wanda Allah ya bashi.
Na'am.
Idan har Allah ya yi ka babu irin ka da wasu abubuwa da yake ɓance ka kai kaɗai, ta ya tunaninka kuma akan sayyidina Rasulullah? Ko an yi ta dan wa? Eh, wani ya ce wai ya za a ce an yi duniya dan annaba, a daina faɗar wannan. Shi gani yake faɗar wannan ma wani saɓo ne. Eh, amma ya tuno Allah yana wal khaira wal bighala wal haqiqa litarkabuha wa zina. Ya yadda an yi doki saboda shi, an yi jaki saboda shi, an yi waye. Sannan duniya ɗin ma mata'an lakum wali an'amikum, kayan jin daɗi ne naku ne don ku na yi, in ji Allah. Duk kayan da a yi dan kai, shi kuma annabi ba za a yi dan shi. Subhanallah, man anta ayyuha shaytan gabi.
Na'am.
A yi dan kai, ba za a yi dan annabi ba. Menene to Allah yana dan wani abu ne ba dan annabi ba? Wani ya tambayi Sayyidina Ali ko?
Na'am.
Ya ce faɗin rahamar annabi. Ya girman rahamar annabi. Ko Sayyidina Ali ya ce za ka iya lissafa ni'imar da take duniya? Ya ce kai haba Aliyu, ataskiru minni, kana tsokana ta ne? Yanzu ya za a yi, waye zai iya lissafa? Ya ce to Allah ya kira ta da me? Qalilun. Duk abin da yake duniya ɗan ƙanƙani ne. Shi kuma ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya qalilu a wajen Allah. Duk abin da Allah ya ce wa qalilu, ai qalilu ne alaji. Qalilun ma da ma'anar qalilu. To ya abin da Allah ya ce wa azimu kuma? Allah azimu cewa abu al-azimu. Subhanallah. Ku tsaya, ku bi zancen. Cewa yayi wa innaka la'ala. Cewa fa ni ɗan kaɗan zan magana, ni mai masaukin baƙi ne. Duk ga malamai da sha'irai suna zuwa. Shi yasa ban bi layin da zan magana mai tsayi. Ban bi layin da zan magana mai tsayi. Misali, mu kalli magana cewa yi wa innaka, wawun ɗin nan rantsuwa fa. Wallahi, wallahi, Allah ya rantsuwa.
Allah yake rantsuwa. Wa innaka, na rantse, inna ita kuma nunin tauhidi ce, tana ƙara ƙarfafawa da tabbatarwa. Kafin ɗin kuma kaful mukhadab ce. Allah yana gaya ma fa da Annabi Muhammadu yake zance, ba wa innakum ba, ba wa innakuma ba, a'a, yana gaya ma wa innaka, ka kai ɗinnan da kai nake. Kuma yana gaya ma ba wanda yake maganar da shi a nesa yake ba. Al-mukhadab, kaful mukhadab, mai magana ni da shi muke magana. Na rantse, na tabbatar haƙiƙa kai ɗinnan la'ala, ba kana da ɗabi'u masu girma ba, a'a, la'ala. Idan aka samu hulƙun azimu, ɗabi'a mai girma, an ta kai ɗinnan alaha, kana samanta ne. Haƙuri, koyan haƙuri yake a gurinka. Kyauta, koyan kyauta take a gurinka, ba wai kai ne mai kyauta ba. In aka ce wa Annabi mai kyauta, to kyautar aka yi wa kwalliya. Saɓanin wani, in aka ce mai mai kyauta, kyautar ce ta yi mai kwalliya, saboda kyautar ce ta sa ya yi mutunci a idon mutane. Shi kuma Annabi shi ne ya sa kyautar ta yi mutunci har aka san sunanta kyauta. Me wani ya bayar za ka ji mai rabon aljanna, ba shi ba har 'ya'yansa Alhassan wal Husayn. Kai ko Annabi ka taɓa ji ya ba kansa aljanna? Annabi Idris da ya shiga aljannan ma aka ce ya fito, ya ce kai in fito, in fito. To ai kai annabi ne. Ya ce ah, da ni annabi ne ba dai na mutu ba. Ai bacci ba kai ce eh, ai wanda ya bacci ya mutu. Na shigo, ai Allah ya yi alƙawari in an shigo ba a fitowa, to tunda na shigo ni shikenan. Wa rafa'anahu makanan aliyya ko Allah ya ce muka ɗaga shi makanan aliyan, wani bigire maɗaukaki. Da ya ji wannan sai ya samu nutsuwa, sai yake jin ai tunda aka ce makanan aliyan, ai ba wani sama da shi. Tashin hankali, subhanallahi. Sai gashi Annabi ya cin masa a sama ta huɗu, ya ce ya Idrisu, daman nan ne makanan aliyan ɗin? Daga nan akwai wata sama? Eh akwai, to ni zan je bayan ta ma zan je, ta saman ta ma zan je, can saman ma zan je, can can ma zan je. Da na fata dalla duna kaifin fa innahu taqasara an hazaini kal jabarut. Shin ko yace da na fata dalla, Annabi yayi dunuwi da Allah da na mal so nake in samu malamin da ya fassara haƙiƙanin dana ad-dunuwu fil lugha, dana, sannan a zo fata dalla. Saboda akan makalla shi lokacin da aka yi maganar dunuwi ana maganar al-makanul wasi. To makanin da Allah yake, hal hunakal farik, akwai gurin da wani zai iya matsowa ko shi ya matso a gurin da Allah yake bayan sunan shi alwasu?
Na'am.
A inda Allah yake bai cika ko ina ba, akwai guri kamar kun gane ni kuwa? Inda Allah yake makanun ali, gurin da Ubangiji yake in guri ne, al-makanul mukhayyal, gurin da ake hasaso shi. To in guri ne, ina Annabi ya matsa, shi kuma ina ya matso? Dana shi za Shehu ya ce dana fata kamar an mai tambaya ya aka ya ce kai ka kure na hankali, ni ma ban sani. Tuna kai bai baya ya kuma fa innahu, domin cewa ta kasara an hazaini kal jabarutu, magana akan wannan halara jabarutiya ma ta gaji. To ai Allah ne bai faɗa akramakallah cewa yi fakana, magana ake ta abu biyu. Allahu Wal abdu, Allah da bawa an yi tafiya, saboda tuni ma Allah ya kori Jibrilu cikin al'amarin. A tarihi Jibrilu ne ko ya zo gidan sai da Umma Hani, yar uwar Imamu Ali, suka tafi da annabi ko? A Qur'ani Allah ya ce mana subhanallazi. Kai daman azumi ne ya matso ko? Malamai, salamu alaikum. Subhanallazi, ita ma subhana din mu dan yi rubos. Subhana, me yasa Allah ya ce subhanallazi, bai ce subhanallahi allazi ba?
Na'am.
Bai faɗi ismu Allahu ba, saboda akwai sufa khasa da ta yi wannan aikin, Allah yake so ya yabe ta ba a cikin jam'i ba. In ka ce subhanallahi, Allahu ismu zul jalali wal ikrami, ismul jami', suna ne matattari. Asalin Allahu daga alaha ne, ya alihu, ilahu, ma'aluhu, ala wazni ma'abudu. Shi Allahu jam'in ala ilahu, daga ilahu ne, alaha ilahu. Me yasa ya zama ilahu? Ai ilaha ne, haɗuwar lami guda biyu nan ne ɗauri da mai kisra, sai sikilu akan harshe. Sai Larabawa suka mayar da shi ne koma a shafe wannan lami ɗin ta zama alifi, sai ya zama ilahu. Idan ya zama ilahu, ai yana da jam'i. Jam'in ilahu shine alihatu. Shi kuma Allah bai ɗaukar jam'i. Sai wannan lami ɗin guda biyu sai ta tsaya, aka haɗuwar mai ɗauri da mai wasali, sai aka yi mata shadda, sai ta zama Allahu. Allahu baya ɗaukar jam'i. Allahu, Allahu kawai, ba wani jam'in Allahu, jam'i sai dai na ilahu. Shi kuma Allahu bai ɗaukar jam'i. To da ya ce Allahu, ya tattara Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Muminu, Al-Muhaiminu, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, dukka ya haɗe. In ka ce Allahu, ka kira kowace sufa. To in Allah ya faɗi haka, bai yabi wannan sufar da ta ɗauki annabi ta yi Isra'i da shi yabo ba, sai ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga wannan wanda asra bi abdihi. To manin lazi asra bi abdihi? Allahu faqat ya alam. Allah kadai ya san wace sufa ce ta yi wannan aikin.
Na'am.
Jirgin da annabi hau ya je Isra'i, Allah ne ya san shi. In ana so ka yi arziki, sai ar-razzaq, sufa razzaqiya ta zo ta yi ma. In za a gafarta ma, sai at-tawwab ya zo. Ka fahimce ni? Sufa ta at-tawwab.
Na'am.
In kana neman buɗi, sai sufa al-fattahu. Lokacin da kai tsanani, kai tsanani, sai ka ji kana ya latifu, ba ya Allahu ba, ludufi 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 ludufi. Wannan sufar kake gayyata. Amma in ka ce Allahu, duka ta zo. To in Allah ya ji ka kira shi da wannan sunan, sai a kima komai. To ai ba a san me kake nufi ba. Komai din kuma ya ma yawa. A baka arziki, a baka lafiya, a baka afuwa, a baka jin kai, a yafe ma, an ki. Allahu kamar an gane shi yasa ya hayyu ya qayyum ismu menene? A'a, akwai yana cikin wannan manyan sunayen na Ubangiji ko? In ka ce ismul azam, ya hayyu ya qayyum, shine wanda shi yake faɗa ko? Wa ma samma illa haqqu ko? Haqqu, wannan ha'un din ta haqqu, ha'un ɗin nan hayyu kenan, qafun ɗin nan ta haqqu, qayyumu kenan, shine ya hayyu ya qayyumu. To annabi shine haqqaqal haqqa fasara al haqqu haqqun bi tahqiqi. Shi yasa ya ce ja al haqqu, ai ya hayyu ya qayyumu ke. Ka gane ai? Allazi asara, sai ce bi abdi. Malamai, ku nake so ku bi ni fa. Bi abdihi, ya tafi da bawansa. A nan mun san tafiya ce ta abu guda biyu: ko ku aje ruwan nan, ko ku shiga uku. Wallahi da wanda ya kawo ruwan da wanda suka sha.
Sabuwa.
Abin dariya, masu ɗaukar gangan a gangan suke rayuwa.
Allah sarki. Allah ka yafe mana. Ishrabu salimin aminin. Wani ne na ce kar a sha, sai ya ɗauka ya sha. Ka gane? Ya ga me zai faru. Kawai ce subhanallah, astaghfirullah. Kowa ya sha lafiya, a sha lafiya, Ubangiji ya ƙara lafiya, ba komai wallahi. Subhanallah. Na'am, nasu ya annabi. Ina son annabi. Wata ran ya kalli Umaru ya ce, ya Umaru, a tadri man ana? Shi ne Shehu yake faɗa ko? Salli ala man Umaru lam yadrihi wasu Umaru. Allah ka gaida wanda Umaru ma bai san shi ba. Rashin sanin annabi, wasu da yawa suna jin salbu, sai ka ji ana ba ma tsoron salbu. Wani kawai a baki yake jin salbun, me salbun ma bai sani ba. Faɗar ba na tsoron salbun ma fa salbun aka yi masa. Ka gane ai? Faɗar ba na tsoron salbun ma salbu aka yi masa. Amma shi bai gane ba, yana baya tsoron salbu.